العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اهدنا من عندك وأفض علينا من فضلك وانشر علينا من رحمتك وأنزل علينا من بركاتك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A darasi na baya mun kwana a shafi na 147, ko kuma in ce 148, amma darasin mun faro shi ne a shafi na 147. Ina ganin za mu koma baya mu ɗauko farkon darasin domin mu ɗora gaba ɗaya. Shafi na 147, sakin layi na ƙarshe. Ƙauluhu wala yasihu al-imanu bir-ru'yati li ahli daris salam liman i'tabaraha minhum biwahmin aw ta'awwalaha bifahmin, idh kana ta'wilu الرؤية وتأويل كل معنى يضاف إلى الربوبية بترك التأويل ولزوم التسليم، وعليه دين المسلمين. ومن لم يتوقع النفي والتشبيه زل ولم يصب التنزيه. قوله يتي wannan shine matani na wanda ya wallafa littafin Aqidatu Tahawiyya, al-Aqidatu Tahawiyya. Yace wala yasihu al-imanu bir-ru'yati li ahli daris salami, wato imani na cewa ‘yan aljanna za su ga Allah baya inganta liman itabaraha minhum biwahamin, ga dukkan wanda ya ɗauki abin cewa wato zai suranta Ubangiji ɗin. An fahimta? Don ka ce ka yi imani cewa ‘yan aljanna za su ga Allah, sannan ka yi wa Allah, ka siffata Allah, ka hango suran Allah, ka ce ga yadda suran Allah yake, wahamin ka yi baka. Allah ya ce wannan baya inganta. Au ta'awwalaha bi fahmin, haka baya inganta ga waɗanda suke fassara ganin Allah ɗin da wani da tawili, da wani fassara wanda ba haka Allah ke nufi ba. Wato mutane biyu ko kuma mu ce ƙungiyoyi biyu, Malam ya ce imanin na cewa za a ga Allah a ranar alkiyama kuma a aljanna baya inganta. Su ne wadawa waɗanda suke siffata Allah, suke kamanta Allah da halittansa. Su ne waɗanda suke waham ɗin da yake nufi kenan, waɗanda suke ganin ga yadda Allah yake. Sannan da waɗanda suke fassara abin cewa ba gani ake nufi ba. Ina fata an fahimta, ga wani abu daban ake nufi. To da kamar ya ce waɗannan duk ba zai inganta ba. Me yasa ya faɗi hakan? Sai ya ce iz kana ta'awilur ru'ya, ya ce saboda fassaran ar-ru'ya, gani da manzon Allah ya faɗa, gani da Allah ya faɗa, ya ce fassaran sa wa ta'wilu kulli ma'anan yudafu ila rububiyya, da kuma fassara dukkan wani abin da za a jingina ga Ubangiji, bitarki ta'wil, fassaransa shine a yi watsi da, a bar wato ta'awili. An ce ta'awili yana ba da ma'anan fassara, amma yana kuma abin da ake nufi da ta'awili a nan na ƙarshe shine canzawa abin ma'ana. Canzawa abin ma'ana, ganin da Allah ya faɗa, ka canza masa ma'ana, to shine ya ce baya inganta. Fassara dukkan abin da ya shafi Ubangiji, ganin Allah, ilimin Allah, wato istiwa'i na Allah da sauransu, malai ce fassaransa shine kamar yadda Allah ya faɗa kawai. Babu wani tawili, babu wani abin da zaka fassara daban fiye da abin da Allah ke nufi, abin da Allah ya faɗa, ko manzon Allah ya faɗa. Wato barin tawili, wato barin canza masa ma'ana, to shi yafi. Sannan waluzumi taslim, da kuma lizimtan miƙa wuya. Fassara dukkan wani abin da ya shafi Ubangiji shine gujewa tawili, sannan ka lizimci miƙa wuya ga abin da Allah ya faɗa ɗin. Wa alaihi dinul muslimin, malice wannan shine addinin musulunci. Akan haka addinin musulunci yake. Sannan ya ce wa man lam yatawakkan nafiya, duk wanda bai yi taka tsantsan a wurin kore wa Allah sifofinsa ba, wat tashbiha, haka duk wanda bai yi taka tsantsan a wurin kamanta Allah da halittunsa ba, zalla, to zai yi zarmiya, walam yusib tanziha, sa'annan ba zai dace ba a wurin tsarkake Allah. Idan yayi haka ne da nufin tsarkake Allah, malai ce to bai dace ba, ya kauce. To da haka abin da ya kamata ga dukkanin musulmi, in Allah ya ce kaza, ka tsaya akan haka yake, kada ka yi mai wani fassara na daban wanda ba abin da Allah ke nufi kenan ba. Haka kuma kada ka kamanta Allah da halittunsa. Ka yadda haka ne. Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshinsa, ka yadda haka ne kawai. Shine fassaran. Ba za ka yi masa wani fassara na daban ba, ka canza masa ka ce ba daidaito Allah yake nufi ba, a'a, mallaka yake nufi. Ai Allah istaula ala al'arshi ake nufi. A'a, wannan baka yi daidai ba. Allah san kalman istaula, yi amfani da istawa. Sannan kuma kakkace ga yanda Allah ya daidaita akan al'arshinsa, haka nemi siffata ya kamanta shi da halittunsa, ka guje wannan. Na'am. To, Malam yayi Albani yayi dan sharhi a ƙasa, bari mu ga abin da Albani yake cewa. Qala al-Albani rahimahullah. Imam Albani Allah ji kansa yake cewa wa zalika li anna nufatu sifat, ya ce saboda waɗanda suke kore wa Allah sifofi, war ru'ya, da kuma kore ganin Allah, suke ganin cewa ba za a ga Allah ba, min al-mu'tazila, daga cikin mutanen waɗanda mu'tazilawa, daga cikin mu'tazilawa wa ghairuhum, da wasunsu, innama yanfaunaha tanzihan lillah, suna kore haka ne domin tsarkake Ubangiji. Su suna yi da nufin tsarkake Ubangiji ne madaukakin sarki, bi za'mihim, malai ce amma a nasu ganin, a riyawansu, tanzihan lillahi ta'ala bi za'mihim an tashbihi, an gane, suna tsarkake Allah ne, wato suna kore wa Allah kamanceceniya. Su suna tsarkake Allah ne daga cewa Allah ya yi kama da halittunsa, iya ƙoƙarin su kenan su. Wa hadha zalalun wa zaigun wa dalal. Wannan malai ya ce wannan kaucewa hanya ne da kuma ɓata, da kuma ɓata, yin haka kauciya ne da ɓata. Iz saboda kaifa yakunu zalika tanzihan, ta yaya hakan zai zamo tsarkakewa ga Allah? Ta yaya zai zamo tsarkakewa ga Allah? Wa huwa yanfi anillahi sifatul kamal, alhali Mutum yana kore wa Allah sifa ta kamala, sifofin kamala. Kana kore wa Allah sifofin kamala, kuma kai a ganinka cewa kana tsarkake Allah ne daga kamanceceniya da halittunsa. Wa minha ar-ru'ya. Daga cikin sifofin kamala na Ubangiji shine ar-ru'yatu, gani. Ganin Allah sifa ce ta kamala. Idhil ma'dum huwa allazi la yura. Saboda abinda babu shi shine ba a ganinsa. Kuma Allah yana nan. Idan ka ce ba za a ga Allah ba, kaman ka kore masa sifar kamala, shine samuwansa, kaman babu shi kenan. Yace idhil ma'dum huwa allazi la yura. Saboda al-ma'dum, abinda babu shi, rasasshe, shine ba a ganinsa. Fal kamalu fi ithbatir ru'yati as-sabitati fil kitabi was sunnah. Malai ce saboda haka kamala, sifa ta kamala ta Ubangiji shine tabbatar da ganinsa kamar yadda ya tabbata fil kitabi, a cikin littafin Allah, was sunnatu, da sunnan manzon Allah. Sannan ya ce wal mushabbihatu, masu kamanta Allah kuma da halittunsa, innama zallu li ghuluwihim, su ma sun kauce wa hanya ne saboda wuce gona da iri. Li ghuluwihim fi isbati sifati, saboda wuce gona da iri a wurin tabbatar wa Allah sifofi, wa tashbihil khaliqi bil makhluq, da kuma kamanta Allah da halittunsa. Wato ɓangare biyu duk sun yi ba daidai ba. Wanda ya kore, ya kore wa Allah sifa ta kamala, wanda kuma ya kamanta Allah da halittunsa ya wuce gona da iri a wurin tabbatar da Allah, tabbatar masa da sifofinsa. Wal haqqu, mala ce ita kuma gaskiya, baina haula, tana tsakanin waɗancan ne, wa ha'ula'i, da waɗannan. An fahimta? Gaskiya tana tsakanin waɗannan guda biyu. Rashin korewa da tabbatarwa ba tare da kamanta Allah da wani ba. Yace isbatun biduni tashbihin, tabbatar wa Allah sifofinsa biduni tashbihin, ba tare da kamanta shi da wani ba. To shine gaskiya. Ba korewa, korewa ba daidai bane. Kuma siffata Allah da halittunsa ba daidai bane. Ka tabbatar wa Allah sifofinsa, amma ba tare da ka kamanta shi da halittunsa ba. Wa tanzihun biduni ta'tilin, kuma a tsarkake Allah ba tare da an kore masa sifofinsa ba. Wannan shine isbatun biduni tashbih wa tanzihun biduni ta'til. Tabbatarwa ba tare da kamanta shi da kowa ba, ba tare da kamanta shi da komai ba, sannan kuma tsarkake shi ba tare da kore masa sifofinsa ba. Mala yace wa ma ahsana ma qila, Mala yace wato ahsan, wa ma ahsana ma qila, kama a ce mamakin kyawun maganar da ake faɗa, mamakin inganci da kyawun maganar da ake faɗa, a ce misali al-mu'attilu ya'budu adaman, mai kore wa Allah sifofi kaman yana bauta wa abin da babu shi ne, yana bauta wa abin da babu shi. Wal mujassimu ya'budu sanaman, mai kuma kamanta Allah da halittunsa, shi kuma yana bauta wa gumaka ne, kaman yana bauta wa gunki ne. Na'am, wannan shine iya abin da Albani ya faɗa. To za mu koma sama sharhi. Fala ce yushiru shaykhu rahimahullahu ila ar-raddi ala al-mu'tazilati wa man yaqulu bi qawlihim fi nafyi ar-ru'ya wa ala man yushabbihu Allah bi shay'in min makhluqatihi Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala innakum tarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylatal badr. Al-hadith. أدخل الحديث يتي أدخل كاف التشبيه على ما المصدرية أو الموصولة بترون التي تتأول مع صلتها إلى المصدر الذي هو الرؤية، فيكون التشبيه في الرؤية لا في المرئي. وهذا بين واضح في أن المراد إثبات الرؤية وتحقيقها ودفع الاحتمالات عنها. وماذا بعد هذا البيان وهذا الإيضاح؟ نعم. ما يشير الشيخ رحمه الله، الشيخ mawallafin wannan littafi na al-aqidatu tahawiyya, mala ya ce yana nuni ne rahimahullah, Allah ji kansa, ila raddi ala al-mu'tazila, wato kaman yana ma mu'tazila raddi. Su ne wa waɗanda suka ce, waɗanda suke kore wa Allah sifofi, wa man yaqulu bi qawlihim, da waɗanda suke da ra'ayi irin nasu, fi nafiyar ru'ya, a wurin kore ganin Allah, wa ala man yushabbihu Allah bi shay'in, haka kuma yana raddi ne ga waɗanda suke kamanta Allah da wani abu min makhluqati da jikin daga cikin halittunsa. An fahimta? Wato yana raddi ne ga ɓangarori guda biyu, waɗanda suke wa kore wa Allah sifofinsa da waɗanda suke kamanta Allah da halittunsa. Yana musu raddi ne. Sai malai ce fa innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, lallai annabi sallallahu alaihi wa sallam qala ya ce, innakum tarawna rabbakum, lallai ku za ku ga Ubangijinku, kama tarawna alqamara lailatal badri, kamar yadda kuke ganin wata daren 13, 14, 15, shine lailatul badr. Lokacin da wata ya zamo albadru, wato ya cika cikansa gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. To manzo Allah ce za ku ga Ubangiji kamar yadda Ubangijinku, kamar yadda kuke ganin wata daren 15 ga wata misali. Alhadith, malice hadisin yana da tsawo, iya nan aka tsinko. Sai ya ce adkhala kafin tashbihi alama, da manzo Allah ya magana sai ya amfani da kaf, wato kafin na kamantawa, kafin tashbih. Eh, an fahimta, ya yi amfani da kafin na at-tashbihi, ya yi amfani da shi tare da ma al-masdariya ko kuma alma al-mausula. Ma ɗin kama ɗin da manzo Allah ce kama, to mala ya ce ma ɗin wasu suna ganin almasdariya ce, wasu kuma suna ganin almausula ce. Ina fata an fahimta. To manzo Allah ya amfani da kafun, sannan na kamance ce, na kamanta abu da abu, sannan ya kawo ma almasdariya ko kuma ma almausula, ya hada ta da tarauna, kama tarauna, kama tarauna. Yace ita kuma idan an samu irin wannan, ya ce ta ta'awwalu ma'asilatiha, ana takan zamo kaman abin nan ne, akan ce wato kaman masdarul mu'awwal a nahau. Eh, saboda za a yi mu'awwalinta, za ta zamo ka ce ka ru'ya, kaman ganinku. An fahimta? Mu ce tarawna rabbakum ka ru'yati, kama tarawna yana nufin ka ru'yati, kamar ganin. Fayakunu tashbihu, mala ce to nan at-tashbihu kamanceceniya da manzon Allah ya kamanta wani abu da wani abu, ai fi ru'yati la fil mar'i, ya kamanta ganin ne, ganin wata da ganin Allah, ba wai ya kamanta wata da Allah ba ne. An fahimta? Eh, at-tashbihu nan lirru'ya la lil mar'i, ba abin da za a ganin aka kamanta ba. Eh, an fahimta? Ganin ne manzo Allah yake kamantawa. Ka ru'yati, kamar yadda kuke ganin wata, Haka manzo Allah yake nufi. Wa hadha bayyinun wadihun, mala ya ce wannan ƙarara yake a bayyane, fi annal murada, akan cewa abin da manzon Allah ke nufi isbatur ru'ya, tabbatar da gani, wa tahqiquha, da kuma ƙarfafawa, ƙarfafa tabbatarwa din. An gane? Manzon Allah yana tabbatar da cewa tabbas za ga Allah, kuma yana ƙarfafa ganin, za a gan shi. Wa daful ihtimalati anha, sannan manzon Allah yana tunkuɗe duk wani zato da za a yi. An gane? Cewa za ku ga Allah, to yana ƙara tabbatar da ganin, kada a zaci cewa yana nufin wani abu ne ba gani ba. Kada mutum ya riƙa cewa a riƙa zaton ko wani abu yake nufi ba gani ba. To shine malam zai mana ƙarin bayani. Yace wa ma za ba'da hadha al-bayan, haka ne ko? Wa ma za ba'da hadha al-bayani wa hadha al-ida. Malam ya ce to me za a yi kuma bayan wannan bayani da manzon Allah yayi da kuma ƙara fito da abin fili. Da kuma ƙara fito da abin fili. Fa idza sullita at-ta'wilu ala mithli hadha an-nas, malam ya ce idan yanzu za a ce za a yi tawili da irin wannan nassi, wannan nassi na manzon Allah, za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wata daren 15, idan za a yi masa ta'awili. Na'am, kaifa yustadallu bi nassin min an-nusus, to ta yaya za a kafa hujja da wani nassi daga cikin nassoshi? Idan za a yi ma wannan tawili, duk wani nassi ma sai a masa tawili, duk wani nassi sai a yi masa tawili. Malai ce, wa hal yahmilu hadha an-nassu an yakuna ma'anahu? Shin wannan nassi na manzon Allah, wannan magana ta manzon Allah, shin yana ɗaukan wani ma'anarsa zai iya kasancewa kuwa a ce innakum ta'lamuna rabbakum, lallai ku za ku san Ubangijinku, kama ta'lamuna al-qamara, kamar yadda kuka san wata, lailatul badri, daren 15 ko 14? Na fata an fahimta. Shin wannan nasi zai iya ɗaukan haka? Wa yustashhadu li hadha ta'wil, sannan wanda yayi wannan irin wannan tawilin, sannan ya ce zai kafa hujja li hadha ta'wil al-fasid, da wannan tawili ɓatacce, bi qaulihi ta'ala, da faɗan Allah Maɗaukakin sarki, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. An gane? Idan kuka je wannan aya ta Alqur'ani, cewa Allah ya alam tara kaifa tara, an gane? Shin baka ga, an fahimta? Kaifa fa'ala rabbuka bi hadha fil, yadda Ubangijinka yayi da ma'abota giwa ba? An gane? Kaman Allah yana wa manzon Allah, ai manzon Allah ba gani yayi da ido ba. An fahimta? Amma tara a nan abin da ake ta'alam, shin baka san, an fahimta? Yadda Ubangijinka yayi da ma'abota giwa ba? Shine malai yake cewa shin mutum zai kafa hujja da wannan, ya ce wancan ma da Ubangiji manzon Allah yake cewa innakum tarawna rabbakum, an gane? Innakum tarawna rabbakum kama tarawna al-qamara lailatul badr, ya ce zai kafa hujja da wannan? Malai ya ce shin wannan hankali zai ɗauka? Na'am, wa nahwi zalika, da makamantan wannan, mimma daga cikin istu'mila fihi ra'a allati min af'alil qulubi, inda aka amfani da ra'a na daga cikin ayyuka na zuciya. An fahimta? A ra'ayu na gani, akwai wanda ake nufi gani da ido, akwai wanda ake nufi da hange da zuciya, sannan akwai kuma wanda ake nufi mafarki. An fahimta? To malam ya ce, shin wannan da manzon Allah ya faɗa, shin wa za masa tawili a koma a ce ra'ayi na zuciya ake nufi? Saboda akwai kalmomi da suke tabbatar da manzon Allah na nufi gani ne na ido, wataƙila za mu karanta su a cikin a nan gaba.
Sai Malam ya ce, wala shakka anna tara, Malam ya ce lalle babu shakka kalman tara taratan wani lokaci takunu basariya, tana nufin gani da ido. Wa taratan wani lokacin kuma takunu qalbiyya, tana nufin gani da zuci, sani, an fahimta? Wa taratan takunu min ru'ya al-hulm, wani lokacin kuma tana nufin gani irin na mafarki, an fahimta? Tana nufin mafarki. Wa ghairi zalika, da makamancin irin waɗannan. Walakin ma yakhlu al-kalama min qarinatin tukhallisu ahad ma'anihi min al-baqi. Malai ce saboda idan mutum yayi amfani da wannan kalma, to maganarsa babu yadda za a yi sai an samu alama da take nuna cewa ga wanda yake nufi, gani na ido yake nufi, ko gani na zuci, ko na mafarki. A maganar mutum duk wanda ya amfani da wannan kalma na tara, misali kaman wannan, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum, to dole akwai dalili da zai tabbatar da ba ganin ido Allah ke nufi a nan ba, ganin zuciya ke nufi. An fahimta? Duk da aka amfani da wannan kalma dole sai an samu alamar da take nuna ga wanda ake nufi, ga ma'anar da ake nufi. Na'am, sai malam ya ce, wa illa idan kuwa ba a yi haka ba, ba a nuna, babu alamar da take nuna cewa ga ma'anar da ake nufi. Lau akhlal mutakallimu kalamahu, idan mai magana yaki wato yayi watsi da min alqarinati alama da za ta nuna almukhallisatu li ahadi alma'ani, da za ta nuna ɗaya daga cikin ma'anonin da shi yake nufi. Idan mutum yayi magana, maganarsa babu wata alama da take nuna cewa ganin ido yake nufi ko ganin zuci ko kuma na mafarki, lakana mujmalan mulghazan, to maganarsa za ta zamo kaman wato a dunkule, wanda kaman wata ishara ce wanda dai ba wani ba ma'ana, ba ta da ma'ana. La mubayyinan muwaddahan, maganarsa za ta zamo babu, ba mai bai yi bayani ƙarara cewa ga abin da yake nufi ba. Magana ba za ta zamo a sarari yadda za a gane ba. Wa ayyu bayanin wa qarinatin fawqa qawlihi, mala ya ce wani bayani ake buƙata, kowace alama ake buƙata fiye da cewa da manzon Allah yayi, tarawna rabbakum, za ku ga Ubangijinku, kama tarawna shamsa, kamar yadda kuke ganin rana, fi zahirati, a lokaci irin na zahira, kama a ce lokacin azahar, kamar tsakar rana, laisa min duniha hijaba sahabun, babu wani gajimari ko girgije da zai kare ku. An fahimta? Manzo Allah da ya faɗi haka, sai ce za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin rana da tsakar rana, babu girgije, babu gajimari. To ganin me ake nufi a nan? Ganin ido. Ina fata an fahimta. Babu wannan ya tabbatar da cewa ganin ido manzo Allah ke nufi. Sai ce fa hal misla hadha, shin irin wannan mimma ya ta'allaqu bi ru'yatil basar, shin ya rataye ne da gani na ido, au bi ru'yatil qalb, ko gani na zuci? Idan mutum ya faɗi haka, an gane? Yana nufin ganin ido ne ko ganin na zuci? Wa hal yakhfa mithla hadha illa ala man a'ama Allahu qalbahu. Shin akwai wani abin da zai, akwai wanda wannan abin zai buya masa? Sai wanda Allah ya makantar da zuciyarsa. Sai wanda Allah makantar da shi. Tunda ga abin da manzo Allah ya faɗa, amma kuma ka ce ba ganin ido ake nufi ba? Ka nemi masa wani fassara na daban. Mala ce fa in qalu, idan su waɗancan Mu'tazilawa suka ce, alja'ana ila hadha ta'wil, ai abin da ya tilasta mana yin tawili, abin da ya tilasta mana yin tawili hukumul aqli, shine hukunci na hankali. Hankalinmu ne ya tilasta muna yin tawili. Bi anna ru'yatahu ta'ala muhalun, hankalinmu yana tabbatar mana da cewa ganin Allah ba abu ne mai yiwuwa ba, saboda haka dole mu yi tawili. An fahimta? To hankalinmu muka yi amfani da shi kenan, hankalin suka yi amfani da shi. La yutasawwaru imkanuha, wato ganin Allah muhalun ba abu ne mai yiwuwa ba. La yutasawwaru imkanuha, yiwuwansa ba a hangen yiwuwan haka, ba a ganin haka zai yiwu. Mala ce fal jawab, to jawabin da za mu yi musu a nan, anna hadhihi da'awa minkum, lallai wannan ku ne kuke ganin haka, wannan haka kuke rayawa, wannan da'awa ce irin taku. Khalafakum fiha aksarul uqala, mafi yawan masu hankali sun saba muku a nan. Mafiya yawa na masu hankali sun saba muku a nan. Walaysa fil aqli ma yuhiluha, wato a hankalce babu abin da zai hana ganin Allah. Babu abin da ke nuna cewa ganin Allah ba mai yiwuwa ba ne. Walaysa fil aqli ma yuhiluha, babu, wato a hankalce babu abin da ke hana ko zai nuna cewa ganin Allah ba abu ne mai yiwuwa ba. Bal a maimakon haka ma, law urida ala al-aqli mawjudun qa'imun bi nafsihi la yumkinu ru'yatahu la hakama bi anna hadha muhalun. Da za a ce wa hankali, an gane? Da za a ce wa hankali ga abu wanda yake samamme ne, yana nan an tabbatar yana ganin, qa'imun bi nafsihi, yana nan, la yumkinu ru'yatu, amma ba zai yiwu a gan shi ba, la hakama bi anna hadha muhalun, hankali zai ce a'a, wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. An gane? Ga abu nan yana tsaye da kansa, baya raɓe a jikin wani, ba sifa ce ta jikin wani ba, a'a yana nan da kansa, amma kuma ba a ganinsa. Hankali zai ce a wannan ba zai yiwu ba. In ji malam, na'am. Ina fata an fahimci malam a nan. Wa qawluhu liman itabaraha minhum biwahmin, mala ya koma mana ne a can cikin abin nan nassi da muka karanta, an gane? Inda yake cewa liman itabaraha minhum biwahmin, ai tawahhama anna Allah ta'ala, waɗanda suke wato siffata Allah madaukakin sarki ala sifati kaza, akan sifa kaza, su ce yana da sifa kaza, fa yatawahhamu tashbihan, wato su hango masa kamanni, su ce masa kamansa kaza, yana da kama kaza. Kuma ba da hadha tawahhumi, sannan bayan sun yi wannan tunanin, in asbata ma tawahhamahu, idan mutum ya tabbatar da abin da ya hango din min alwasfi na daga sifofi, fa huwa mushabbihun, to yana da cikin masu siffata Allah da halittunsa. An fahimta? Duk wanda ya hango wa Allah sifa, sa'annan kuma ya kamanta shi da wani, to ya zama mushabbih, mai kamanta Allah da halittunsa. Wa inna fa'ar ru'yata, wanda kuma ya kore ganin Allah ya ce ba a ganinsa, min asliha li'ajli zalika, saboda gudun kamanta Allah da halittunsa. Min li'ajli zalika tawahum ko, saboda gudun kamanta Allah da halittunsa, fa huwa jahidun mu'attilun. Malai ce shi ma wannan wato mu'attil ne, mai kore wa Allah sifofi ne. Wato ya haɗa dukansu biyu ne. Duk wanda ya hango wa Allah sifofi har yake kamanta shi da wani, sunan shi mushabbih. Sannan kuma duk wanda ya Allah ya kore wa Allah sifa saboda gudun haka, Gudun siffata Allah da halittunsa, to sunan shi mu'attil, shi ma mai korewa Allah sifofi ne. Malai ce bal a maimakon haka alwajibu, abin da ya zama wajibi akan musulmi, daf'u zalika alwaham wahdahu, ka kore wannan kamanta Allah da wani kawai, ka kore wannan. An fahimta? Wala ya ummu bi nafihi alhaqqa wal batil, kada ya hada abin da yake gaskiya ne da barna a lokaci ɗaya. Kada ka haɗa gaskiya da ɓarna a lokaci ɗaya, ka kore wa Allah sifofi, wai don kana gudun kamanta Allah da wani. Malai ce ka haɗa biyu. Abin da ya kamata, ka kore kamanta Allah da halittunsa, amma ka tabbatar masa da sifofinsa. Ka tabbatar wa Allah sifofinsa, shi ne gaskiya. Eh, kada ka haɗa biyu, don gudun kamanta Allah da wani ka kore duka, ka ce a Allah bai da wannan sifa. To ka kore abu biyu, gaskiya da barna ka haɗa. Fayanfiyahuma raddan ala man athbata al-batila. Eh, saboda gudun kada ka siffata Allah da wani, sai ka kore wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa, ko kuma saboda raddan, saboda kana raddi ala man asbata al-batila, ga wanda suka tabbatar da barna, wato suka kamanta Allah da halittunsa. Bal alwajibu raddul batili wa isbatul haqq. Wale ce abin da ya zama wajibi a kanka, ka kore abin da yake barna ne, ka tabbatar da abin da yake gaskiya ne. Ka kore kamanta Allah da halittunsa, amma ka tabbatar da Allah sifofinsa. Eh, kada ka kore sifofin Allah saboda gudun kamanta Allah da halittunsa. Ina jin watakila za mu kwana a nan. Na'am? Akwai saura? Karfe nawa ake kiran sallah? Da minti 40? Da 40 ake tada sallah. To, sauran minti 5 kenan. Eh, to shikenan. Bari mu gani sauran ɗan kaɗan sai mu ƙarasa. Wa ila hadha al-ma'na ashara ash-shaykh rahimahullah bi qawlihi wa man lam yatawakkal nafya wat tashbiha zalla wa lam yusib at-tanziha wa lam yusib at-tanziha. Malai ce wannan ma'ana da muka karanta a yanzu, an fahimta, na waɗannan ɓangarori guda biyu, wanda ya yi wahamin Allah, wanda ya kamanta Allah da halittunsa, kaga ya yi ɓarna. Sannan wanda ya kore wa Allah sifofi saboda gudun kamanta Allah da halittunsa, shi ma ɓarna ne. Shi yasa sai malam ya ce akan haka ne malam yake cewa a cikin matani, wa man lam yatawaqqan nafiya, wanda bai yi taka tsantsan ba a wurin kore wa Allah sifofi, wat tashbiha, da kamanta Allah da halittunsa, zalla wa lam yusib tanziha, ya kauce wa hanya kuma bai dace ba, bai dace da tsarkake Allah ba. Eh, wato bai samu nasara ba a wurin tsarkake Allah. Yace fa inna haula'il mu'tazila, saboda su waɗannan mu'taziloli, yaz'umuna annahum yunazzihuna Allah bi hadha an-nafya, suna raya cewa suna tsarkake Allah ne ta hanyar kore masa sifofi. Wa hal yakunu tanziha bi nafi sifatil kamal? Shin malai ce shin zai wato za a ce an tsarkake Allah idan an kore masa sifofi, sifofin kamala? Eh, zai zamo tsarkakewa ne ga Allah ka kore masa sifofin kamala? Yace fa inna nafiyar ru'ya, saboda korewa ganin Allah laysa bi sifatil kamal, ba sifa ce ta kamala ba. Idan ka kore wa Allah cewa ba za a gan shi ba, bai ganuwa, to ba sifa ce ta kamala ba. Izil ma'dum la yura, saboda al-ma'dum abin da babu shi shine ba a ganin sa, amma abin da ke akwai za a yi ganin sa. Na'am.
Wa innamal kamalu fi ithbatir ru'ya. Mala ya ce kamala ta Ubangiji shine tabbatar masa da ganinsa, wa nafyu idrakin ra'i lahu idraka ihatatin, shine a kore riskuwan ganin Allah. An gane? Wato ka ga Allah kamar yadda kake ganin komai. La tudrikuhul absar. Idanuwa ba za su riski Allah ba, su ga farkonsa da ƙarshensa kamar ɗungurungum ɗinsa. Shi ne idrak. An fahimta? Wannan shi ne ba zai yi ba, amma gani sifa ce ta kamala. Abinda za a kore masa shi ne al-idrak, a ga Allah ɗungurungum gaba ɗaya, ba zai yiwu ba wannan. Kama fil ilmi, kamar yadda yake a magana ta ilimi, fa inna nafiyal ilma bihi laysa bi kamal. Sannan kuma a kore cewa ba za a san Allah ba ga baki ɗaya, to ba sifa ce ta kamala ba. Wa innamal kamalu, mala ce sifa ta kamala fi isbatul ilmi shine a tabbatar da sanin Ubangiji, wa nafiyil ihatati bihi ilman, amma a kore sanin kewaye Allah da sani. Amma kore kewaye Allah da sani shine abin da ba zai yiwu ba. Kamar yadda ya zo a cikin Allahu la ilaha illa ko fa huwa subhanahu, shi Allah madaukakin sarki, la yuhatu bihi ru'yatan kama la yuhatu bihi ilman, ba a iya kewaye shi da gani, haka kuma ba a iya kewaye shi da sani. Wala yuhituna bihi ilman ko Allah ba za a iya kewaye shi da sani ba, ba za a iya kewaye shi da gani ba, amma ganinsa mai yiwuwa ne, kamar yadda shi ya faɗa, kamar yadda kuma manzon Allah ya faɗa. Allah za a gan shi. Allah za mu ga Ubangijinmu. To wannan sai mu kwana a nan. Wa alaikum salam. Na'am? Ɗaya fejin.
بل لو أريد على الأصل موجودا قائما بنفسه.
Bal law me? Alal aqli. Okay? Yace bal law urida alal aqli mawjudun qa'imun bi nafsihi la yumkinu ru'yatuhu la hakama bi anna hadha muhalun. Mala ya ce yanzu a hankali idan aka ce da shi, ka fahimta? Ga wani abu yana nan samamme ne, mai zaman kansa kuma, an gane? Mai zaman kansa, amma ba a ganinsa. Hankali zai ce, kai, wannan ba zai yiwu ba. An fahimta? Shine law urida alal aqli, da za a bijiro wa hankali. Ana nufin masu hankali, hankalinka, Allah ba mu hankali. To hankalin nan ka ce da shi, ga wani abu nan samamme yana nan, kuma yana zaman kansa. An fahimta? Bai rabu da komai ba, amma ba a ganinsa, hankali zai ce kai bai yiwuwa. An fahimta? Eh, da ya ce a ba zai yiwu ba. Abin da ake nufi kenan. Misali, ai akwai abin da yake yana nan, amma ya rabu da wani abu ne. Yanzu idan an ce da kai ciwo, akwai ciwo? Shin za ka iya ganin ciwo da idonka? Saboda baya zaman kansa. An fahimta? Ba zaman kansa. Akwai wayo, amma baya zaman kansa. Amma in ce da kai akwai tsuntsu, amma yana zaman kansa ne. An fahimta? A ce ido ba zai gan shi ba, zai yiwu? Lokacin ganin ne bai yi ba. Saboda haka Allah yana nan ƙayyumin. An fahimta? Allah ba wani sifa ne ya rabu da wani abu ba. Yana nan shi halicci komai ma. To amma ce ido ba zai gan shi ba, hankali ce a ido zai gani, zai iya ganin sa. Zai iya ganin sa, sai dai ba yadda ya gani ba. Ina fata an fahimta. Marin nan. Ka san yanzu misali akwai ƙwayoyin halitta na cuta masu yawa wanda mu ba ma iya ganin su. Amma ido zai iya ganin su, amma ba baka damun ganin su ba.
Da Allah ya kawo hikima, sai ya ba da hikima aka yi abin da za a hango su, kuma ake ganin su, saboda suna zaman kansu ne, ba sun raɓu da wani ba ne, an fahimta? Ba sifa ce ta abin nan, abu ne mai zaman kansa, saboda ana iya ganinsa, amma ba kowa ke da ƙarfin ganin abin ba sai lokacin da Allah ba shi daman ganin abin. Allah sa mu gane. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ihdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka. إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.